Wato mun samu takarda biyu daga wajen Malam Abubakar Imam bayan da ya tashi daga Iko a wajen ƙarshen watan Yunin 1943 a hanyarsa zuwa Ingila. A bisa takardarsa ya rubuta daga wani wuri cikin tekun Atlantic kuma bai sa rana ba. Kusan haka odar take, amma ta farko tana da kan sarki a Ankara, ta biyu kuwa na Saliyo. A cikin takarda ta farko ya aiko yana lafiya, motsin teku kuwa bai dame shi ba. Amma ga abin da ya rubuta a cikin ta biyu, mun juyo daga Turanci don ku karanta. Ya ce, muna nan muna tafiya cikin ruwa lafiya, amma ina so in sake wata magana wadda na yi cikin wasiƙa ta ta farko. In kun tuna na gaya muku na ga alamar mun kuɓuta daga irin ciwon nan da yakan damu masu shiga cikin jirgin ruwa. Kayya, ashe yana nan yana jira. Da muka tashi sai da muka wuni muka kwana muna tafiya, sa'an nan muka isa wata tasha. Kwanan mu 5 a nan muna kintse-kintse, muna gyaran layi saboda babbar tafiyar da ke gabanmu. A rana ta shida kuwa ga mu nan mun danƙi hanya, ga 'yan rakiya, ga jirage bila haddin sun kewaye mu. Kai, wannan abu ya bani sha'awa matuƙa. Ya ce bayan mun kwana ɗaya muna tafiya sai teku ta yi girgiza kamar an tashi ta daga barci. Kafin a jima sai ga jirginmu raƙuman ruwa sun fara kaɗa shi. Sai ya yi gaba ya yi baya, tambal tambal, ya yi dama ya yi hagu, malau malau. Kafin wani ɗan lokaci sai na riƙa jin jiri yiwu haka nan. Da na tashi wayan ɗan zazzaga ko na warware, sai na riƙa tangaɗi kamar bugagge. Ban san abin da ya same ni ba sai da Mr. Azikiwe ya faɗa mini ai ciwon teku kenan. Shi ma kuwa yana fama da shi. Kafin a jima ni da shi duk sai amai. Tilas sai da muka kwana 3 cir muna kwance laga-laga, abinci ma muna ci ne kawai don kada mu mutu. A rana ta huɗu da na farka daga barci sai na ji jikina ya yi ƙarfi sai ka ce abin sihiri. Na tashi daga kwance na taka matakai na hau sama kuma na sauko domin dai in tabbatar ko gaskiya ne na warke. Da ƙarfe 7:30 sai aka buga gwarje don mu taru a ɗakin cin abinci mu karya kumallo. A wannan lokacin ina daga cikin na farko da suka fara zuwa wurin akushi. Da isa ta na zauna a teburina, na jawo cokali da wuƙa, na faɗa abinci ba sani ba sabo. Hasali dai tun daga wannan ranar ni da Azikiwe muka yi bankwana da irin ciwon nan na teku. Lalle ina da abubuwa da yawa da zan gaya muku na gaba da wannan sabuwar duniya da nake ciki ta kifaye. Amma bai kamata in gaya muku su ba yanzu sai nan ga na ga Ubangiji Allah ya mai da ni lafiya, sai ku ji labari iri-iri a cikin Gaskiya Sunanta Gaskiya. Saboda haka kada ka yi fushi idan waɗannan takardu nawa ba su gaya muku wani muhimmin abu ba. Lalle teku ita wata duniya ce ta daban. A wannan duniyar tamu da muke ciki yanzu, wadda babu duwatsu da itatuwa, ba tsuntsaye, ba ƙudaje. Kai, babu wani abu sai ruwa. In ka dubi dama ruwa za ka gani, in ka duba hagu ruwa za ka gani. Kai, duk inda ka duba ba komai sai ruwa, daga ruwa sai ruwa. Yau kwana na 6 kenan rabona da in ga ƙasa, kuma mako 2 kenan rabona da in aza ƙafata a kanta. A ranar da za mu bar wurin nan, wato daga inda na rubuto muku wannan wasiƙa, na ji ana cewa za mu daɗe muna tafiya ba tsaitsayawa har sai mun isa inda muka yi niyya. To, saboda haka kada ku sa ranku a inuwa. Takardata sai bayan wani lokaci. Ranar Juma'a 6 ga watan Agusta na shekarar 1943 mun ji daga wayar iska ta Ankara. Su Malam Abubakar Imam sun sauka Ingila lafiya, har ma kashe gari shi Malam Imam ya yi magana gare mu a cikin wayar iska daga birnin London. A ciki ya ce, ni ne Malam Abubakar Imam, edita na Gaskiya Ta Fi Kwabo. Na sauka Ingila lafiya, ina gaida Sarki Musulmi da Shehun Borno da sauran sarakuna duka da kuma abokaina da dukkan masu karanta Gaskiya Ta Fi Kwabo. Yau mun ziyarci babbar majalisa, wato House of Commons. An gwargwada mana wurare, kuma mun ziyarci babban ofishin sakatare, wato Colonial Office A nan ne aka sadar da mu da Kanar Oliver Stanley, bature mai kula da sha'anin ƙasashenmu. Na gode British Council ƙwarai saboda wahalar da suka sha fama da ita game da tabbatar da tafiyar nan tamu. Kuma ranar 9 ga watan Agusta na shekarar 1943 ya aiko mana da waya daga birnin London. Ya ce a sanar da waɗanda ya kamata a sanar, muna nan muna shan daɗin mu a London. Wannan abu ya sa mu farin ciki, mun kuma gode wa Allah da ya sauke shi lafiya.